Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Babura Hausa TV, tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa na da da na yanzu masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da kuma nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu na Ƙaddara wanda ɗan Malam Babura ya wallafa. Kada ku manta, ku yi mana subscribe, ku yi mana like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Ƙaddara Episode 2. To a ɓangaren Bashir shi ma cikin damuwa yake, amma ko kaɗan ya kauda tunaninsa akan ba da labarin asalinsa da rayuwarsa ta baya wacce ta shuɗe. Yana kwance cikin kujera, ya kalli rufin ɗakin da yake da robar silin, idanunsa buɗe, ya yi shiru cikin damuwa da saƙe-saƙe. Ya ɗora hannunsa ɗaya kan cikinsa, inda ɗaya hannun kuma ya dafe kansa da shi. Yana tsaka da tunani sai ga kiran masoyiyar tasa ya shigo. Tun da wayar ta fara ƙara ya san da cewa ita ce take kira, domin kuwa ita kaɗai ce kiranta ke shigowa da wannan sauti. Babu ɓata lokaci ya ɗaga kiran ya kara a wayar a kunnensa. Kamar dai kullum, yau ma cikin kuka take. Cikin wannan mako 2 babu lokacin da za su yi waya face sai sun rabu tana yi masa kuka, amma da mamaki yau kukan ne ya fara yi masa sallama. Cikin sautin kukan ya jiyo ta tana faɗin, "Yaya, ka rufa min asiri, ka fitar da ni a halin da nake ciki." Sautin kukan nata ya ƙara ƙaruwa, ta ɗora da faɗin, "Gobe ne fa Alhamis, yaya, amma har yanzu babu alamar za ka turo. Yanzu yaya ya zan yi? Ka yi haƙuri ko ma menene domin farin cikinmu. Idan ni na fahimce ka yaya, su ba za su fahimce ka ba. Wallahi ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba." Yanayin yadda take maganar cikin kuka da karyayyen murya, hakan ya raunata masa duk wani ƙwarin gwiwa nasa. Hawaye ne ya fara zubowa ta idanun Bashir, ya sa hannu ya fara gogewa, inda ya fara ba ta amsa a taƙaice. "Ni ma ina son ki Asma'u, kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Duk inda na kasance a kusa ko nesa to zuciyata tana tare da ke. Amma kamar yadda na sani, ki sani babu wani mahaluki da zan iya ɗaukowa daga zaki domin nema min aurenki. Mu miƙa lamuranmu ga Allah kamar yadda na gaya miki kullum a baya. Na sha wahala, na shiga damuwa da abubuwan da suka faru a baya. Amma yanzu ana ƙoƙarin yi mini fami ta hanyar komawa da ni cikin waɗanda suka wulaƙanta ni. Ba zan iya ba Asma'u, ki san da wannan. Idan ban same ki ba to dama Allah bai ƙaddara aurena da ke ba. Amma ki sani ina son ki fiye da yadda kike so na." Bai kai ga ƙarasawa ba a daidai wannan gaɓar ta tare shi da faɗin, "Haba yaya, wace kalar soyayya kake yi min da kana gani zan kuɓuce maka kuma za ka zira ido bayan kana da ikon hana faruwar hakan?" Wani hawaye ya zubo masa mai ɗumi a lokacin da take masa wannan bayani, bayanin da yake gab da karya masa ƙwarin gwiwar da yake da shi ya canza masa ra'ayi, sai kuwa ya katse ta da faɗin, "Na gaya miki mu mai da lamarinmu ga mahaliccinmu Sarki Allah." Daga nan ya kashe wayar ya zauna cikin tunani, saƙawa da warwarewa cikin damuwa. Kimanin minti 2 ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi wanka, ya yi alwala, ya nufi sallayar da kullum take a shimfiɗe a mazauninta. Ya tashi sallah, ya yi ta jero na filfili tare da yi wa Allah kirari cikin kowace sujjada. Bayan ya idar da sallar ya shiga tasbihi. Bayan wani ɗan lokaci ya buɗe Alƙur'anin da ke gabansa ya fara karatun Alƙur'ani mai girma. Cikin wannan sati 2 kullum shine abin da yake yi babu fashi, amma sai dai ibadar ta yau ta ninka ta kullum. Bashir ya miƙa dukkan lamarinsa ga Ubangiji cikin tawassali da ƙasƙan da kai. Bayan ya kammala ya tashi ya je ya kwanta domin sama ƙwaƙwalwarsa hutu. Sai ya ɗauki wayarsa, sannan ne ya lura cewa ashe masoyiyar tasa ta kira shi bai sani ba. Sai da ta jera masa kira har guda 7 amma bai ɗauka ba, domin bai ma san lokacin da kiran ya shigo ba. Duk da cewa daman ya sani cewa za ta iya kira kamar yadda ya ji a jikinsa. Don haka kawai Ya rubuta mata saƙon text message ya aika mata saƙon da ke ɗauke da bayani kamar haka: Asma'u, ya kamata ki nutsu. A kullum ina gaya miki ni al'amarina ina miƙa shi ne ga Ubangijina, kuma ina jin ƙwarin gwiwa da hakan. Sannan kin kasa fahimtar cewa kowane mutum yana da aƙidarsa. Sannan ni ɗabi'ata ita ce rayuwata, ba zan iya sauka daga kai ba. Ki tashi ki yi alwala, ki yi nafila, ki gaya ma Allah dukkan buƙatunki, ki gaya masa damuwarki, sannan ki rufe da karatun Alƙur'ani. Sannan ki sani ina tare da ke har gaban abada. Insha Allahu mutuwa ce kawai za ta raba ni da ke. Lamarina ga Allah nake miƙa shi. Don ko na cika sharaɗin da aka gindaya mini ko ban cika ba, idan Allah ya zan same ki babu mai canzawa. Don haka ki kwantar da hankalinki, ba zan iya juya miki baya ba. Abin da ya sa na katse wayar saboda ba zan iya jurar yin waya da ke cikin wannan yanayi da kike mini kuka ba. Abin da ya rubuta mata kenan ya tura mata. Yana gama tura wannan saƙo ne kuma ya ajiye wayar ya kwanta yana son yin bacci. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai nauyi ya tafi da shi. Ita kuwa ɓangaren Asma'u, tun da ya kashe wayar cikin mamaki da kiɗima ta ƙara sautin wani kuka tana faɗin, Umma ya kashe wayar, Umma na shiga uku, Umma ya zan yi? Tausayinta ne ya kama mahaifiyar tata, wacce ita ma har da nata gudunmawar hawayen wanda suke ta ƙoƙarin fitowa daga idanunta tana ƙoƙarin sharewa. Ta shiga lallashinta da faɗin, ki yi haƙuri Asma'u, ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Bashir ɗin naki ne ya cika tsatstsauran ra'ayi. Duk da abin da danginka suka yi maka zuwa yanzu ya kamata ce ka yi haƙuri. Sannan ko shi da bakinsa ya ƙi ba da labari. Yanzu na dalili gaba ɗayanku kun shiga damuwa, mu ma kun saka mu a ciki. Asma'u da har yanzu ke jikin Umma tana kuka sai ta ƙara kiran Bashir a waya amma bai ɗauka ba. Ta sake kira bai ɗauka ba har sai da ta jera masa kira guda bakwai amma ko ɗaya bai ɗauka ba. Bai ma san tana yi ba sannan ne fa ta haƙura. Hakan kuma ya ƙara jefa ta cikin damuwa da tunani kala-kala a cikin zuci. Sai ta tashi tana nuna wayar, tana nuna wa mahaifiyarta tana cewa, Umma kin gani na kira shi ya ƙi ɗauka. Umma dan Allah ki taimake ni, wallahi shi ɗin abin tausayi ne kuma mutumin kirki ne. Wallahi Umma akwai abin da family ɗinsa suka yi masa shi yasa ya haƙura da su. Kuma kin ga maraya ne, iyayensa sun rasu. Wataƙila shi yasa ya haƙura da kowa yake ƙoƙarin gina sabuwar rayuwa. Kuma rayuwar tasu da yake gina yanzu Umma ni ya fi so a cikinta. Umma dan Allah ki taimake ni ki baiwa baba haƙuri ya janye kalamansa. Ni ko a yaya Bashir yake na ji na gani ina son sa. Sosai mahaifiyar tasa ke jin tausayinta domin shi kansa Bashir ɗin tun take jin sa tamkar ɗanta da ta haifa saboda kirkinsa da kuma yadda yake nuna kulawa da damuwa a kan 'yar tata. Umarni ta yi mata ta ce, kirawo mini kawunki Bello a waya yanzu ya zo mu yi magana da shi, ƙila idan muka zauna tare mu iya lallashin mahaifinku a kai. Tana ƙoƙarin kiran kawu Bello a waya sai ga saƙon text ya shigo daga masoyin nata Bashir. Da sauri ta buɗe tana karantawa, ta nuna wa Umma abin da ya rubuto cikin saƙon, wanda saƙon ya sa ta samun nutsuwa a ranta. Kira na farko ta yi wa kawu Bello ya ɗauka, ta miƙa wa Umma wayar. Umma ta karɓa bayan sun gaisa. Ai kuwa ta shiga yi masa bayani na abin da yake faruwa da kuma halin da Asma'u ke ciki na rashin lafiya da hakan ya haifar mata. Cikin mamaki da jin labarin, Kawu Bello ya shaida mata ai kuwa gashi nan zuwa yanzu, dama yana kusa da unguwar tasu. Hakan kuwa aka yi, ba a ɗauki lokaci mai tsayi ba sai ga Kawu Bello ya ƙaraso, ya yi fakin a waje ya ajiye motarsa, ya shiga suka ƙara gaisawa da Umma, suka koma babban falon gidan, ta kawo masa ruwa da lemo mai sanyi. Bayan sun ƙara gaisawa kuma suka shiga tattaunawa akan al'amarin. Sai ya tambaye ta ko ina Asma'un take, ta ba shi amsa da tana ciki, tana can a kwance. Sai ta kira sunanta, ba a jima ba Asma'u ta lallaɓo da ƙyar ta fito jiki a sanye kamar mai juna biyu, riƙe da ɗan kwali a hannu tana ja.
Saboda mawuyacin hali da take ciki, har layi take tana tangaɗi, tana haɗa hanya idan tana tafiya kamar za ta faɗi. Gaban Kawu Bello ne ya faɗi lokacin da ya kalli Asma'u cikin wannan yanayi, da mamakinsa yake faɗin, "Me zan gani haka? Asma'u, ke ce kika koma haka kamar kin shekara babu abinci? To ka ga dai halin da yarinyar nan take ciki," Umma ta faɗa. Kuma sai a sannan ne Kawu Bello ya gane ashe abin da ya faɗa ya fito fili, domin a tunaninsa a zuci ya faɗa. Ƙarasawa Asma'u ta yi gabansa ta durƙusa tana gaishe shi. Ba ta gama gaishe shi ba kuma kuka ya zo mata mai ƙarfi, da hanzari ta nufi inda Umma take zaune. Ai kuwa ina, ƙafafunta sai suka kasa ba ta agaji a wannan lokaci, inda ta faɗi a ƙasa. Cikin tausayi Kawu Bello ke kallonta da faɗin, "Subhanallah, Asma'u, ki ba hankali mana." Umma ta miƙe da hanzari ta ɗago ta cikin tausayawa ta zaunar da ita a kujera. Asma'u sai ta kwantar da kanta kan cinyar Umma riƙe da hannunta. Kawu Bello ya ɗauki wayarsa da ke gefe ya kira lambar yayan nasa, mahaifin Asma'u. Bayan sun gaisa ya shaida masa cewa ai yana gidansa kuma ya zo ne yana son ganinsa, za su tattauna akan wata magana. Ya amsa masa gashi nan ƙarasowa. Zuwansu ke da wuya suka ƙara gaisawa, wanda tun shigowarsa falon ya fahimci akan maganar da za su tattauna ɗin, ya nemi guri ya zauna cikin kujera. Kawu Bello ne ya fara magana da faɗin, "Dama kan lamarin Asma'u ne da wannan yaro Bashir da yake zuwa wajenta. Kafin yanzu ban san abin da yake faruwa ba, sai yanzu nake jin labari, kuma na ga abin yana neman jefa rayuwar yarinyar nan a wani hali." Asma'u ce ta miƙe da ƙyar za ta fita daga falon, domin bisa ɗabi'ar da aka ɗora ta a kai kenan, idan mahaifanta na zaune suna tattaunawa ba ta zama, tana tashi ne ta ba su sarari. A kan hakan mahaifiyarta ta ɗora ta. Da mamakin mahaifin nata yake kallonta kamar bai kula da ƙamarin wannan al'amari ba sai yanzu. Duba da yadda Asma'un ta rame kamar ba ita ba, ta je mai ta fita daga Asma'u ‘yarsa da ya sani. Wuyan nan nata babu komai sai ƙasusuwa, ga idanunta duk sun faɗa ciki, sam bai san abin ya kai haka ba, domin duk cikin kwanaki 14n nan ba ganinta yake ba, tana ɗaki ta turke kanta babu aiki sai kuka da tunani. Ta tashi za ta fita, jikinta babu ƙwari, ta sake faɗuwa saboda jiri da yake ɗaukar ta da zarar ta miƙe. Kawu Bello ya mata umarni da ta koma ta zauna a tattauna da ita, yana faɗin, "Idan muka tashi ya kamata a kira likita ya zo ya duba lafiyarta." To ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga tattaunawa akan al'amarin, inda tattaunawar tasu har ta yi nisa sosai. Amma har yanzu baban Asma'u yana kan bakansa na shi ba zai ba da auren ‘yarsa ga wanda ba shi da tabbaci akan asalinsa ba. Kawu Bello da Umma sun yi ƙoƙari sosai wajen ganin sun sauke shi akan ra'ayin nasa, musamman domin maslahar rayuwar ‘yarsu, amma ina, sam abu ya gagara. Shi ma nunawa ya ai yana son haɗin auren, bai kuma ƙi ba a yi auren, amma fa dole sai Bashir ya turo ainihin iyayensa, sannan idan ya yi bincike ya tabbatar da nagartar tushensa, sannan ne fa zai ɗauki ‘yarsa ya ba da aurenta gare shi. Amma ba tare da wannan ba, babu ta yadda zai ɗauki auren ‘yarsa ya ba shi. Kuka ne mai kama da ƙwacewa ya ƙara ƙwacewa Asma'u cikin wani malalacin sauti mai yanayi da neman agaji. Su kansu Kawu Bello da Umma ba su da tabbaci akan abin da suke faɗa, sai dai sun yi hasashe tare da lalubo samo hujjar da ta hana Bashir yadda ya cika wannan sharaɗi, har ma yake nuna rashin jin daɗi idan an tambaye shi labarin nasa, ko da kuwa a bakinsa ne, bare kuma ga wani, musamman da suke da tabbacin labarin shi maraya ne, babu uwa babu uba. Daga ƙarshe dai abu ya ci tura, sai Kawu Bello ya buƙaci a yi wa Bashir kiran gaggawa. Nan da nan kuwa ya buƙaci Asma'u da ta bashi lambar Bashir ɗin. Da sauri ta zaro ido, da alama murna take da kiran da za a yi masa ɗin, musamman da ta ji zancen za a kira shi ne ya zo. Murna take da hakan, domin ko babu komai iya ganinsa idan ta yi a halin yanzu zai rage mata wani raɗaɗi daga abin da take ji a zuciyarta. Kawu Bello ya kira Bashir a waya Kiran farko bai ɗauka ba, a kira na biyu ya ɗaga, amma sai ya yi shiru yana jira ya ji mai yin kiran. Domin kuwa Bashir bai cika ɗaga baƙuwar lamba ba, yanzu ma sa'a kawai aka ci, saboda a tunaninsa da dalilin rashin ɗaga baƙuwar lamba wai don kada a je ko wani ne daga Zaki ya samu lambarsa, don kuwa a tunaninsa shigowar ɗan Zaki cikin rayuwarsa daidai yake da jana'izar farin cikinsa. Jira yake ya ji an yi magana, sai kuwa Kawu Bello ya fara sallama cikin nutsuwa da yanayi irin na masu jin izza, duba da yadda yanayin fitar sautin nasa yake. Bashir ya amsa masa sallamar da tambayar wa ke magana. Kawu Bello ya ɗora da faɗin, sunana Alhaji Bello BYK, ƙani ga mahaifin yarinyar da kake nema Asma'u. Ai kuwa Bashir da sauri cikin girmamawa ya katse shi da sabuwar sallama tare da sabuwar gaisuwa, yana sosa ƙeya kamar yana kallonsa. Kawu Bello ya sanar masa cewa muna tattaunawa ne yanzu haka akan lamarinku, kuma muna son ganin ka yanzu, don haka ka zo gida, muna son ganin ka. Bashir ya amsa da eh, ina kusa, ai kuwa gani nan zuwa yanzu insha Allah. Da hanzari Bashir ya tashi ya shiga ban ɗaki ya fito, jallabiya ya saka maru kalo, ya buɗe gate ya fito da mota. Bayan ya fito ya koma ya rufe gidan, sannan ya ja mota cikin nutsuwa ya tuƙa zuwa gidan nasu Asma'u, gabansa na bugawa da fargabar abin da zai tarar. Haka ma bakinsa ya shiga karanto addu'o'in saduwa da alkhairi. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen episode 2, sai mu haɗu da ku a episode 3.